Rashin sani ya sanya da na sani. Abokina ya yi da mahaifiyata. Ƙaddara ta riga fata. Ƙaddara ta riga fata. Ana barin wani halaka don kunya. Rashin sani ya sanya da na sani. Abokina ya yi da mahaifiyata.
Baba.
Ya, Jamilu, wai za ka shiga? Yau da wuri haka?
Wallahi kaga wani kira aka mu. Idan Kebi ya zo da Allah, ku ce mai na je unguwar sama gidan kakata da Allah. Wallahi Kira na aka yi wani uzuri.
Gaishe ta. Ba mu ƙara
Okay.
Allah, Allah isa in same shi a joint ɗin. Allah isa kar ya bar wurin. Ka.
Kamun uzuri na yi laifiya rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi abokina ka yafe mani. Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya. Ha, ha.
Nasir, da Allah ina ka gane mini Jamil bai shigo nan ba ne?
James, yanzu ya nan wajen lafiya? Na ganka a wani swale.
No, no, ba magana ku ba ne. Bari in je.
Ƙaddara ta riga fata. Ana barin wani halaka don kunya. Rashin sani ya sanya da
Lafiya ƙalau.
A mama, dama na zo na gabatar miki da abokina Kebi ne.
Kabila ne iji Hausa haka?
Ba haka ba ne mama. Kaɗin sunan farkon sunan shi ne da B ɗin da take tsakiya, in aka haɗa sai a kira shi Kebi, amma sunansa Kabiru.
To yanzu na ji magana Jamilu. Sanni yaro, gidan naku lafiya?
Baba, to ya ka gani? Yau dai ka ga na kai ka, ka ga mamsi mamsi ta ganka. Ni kuma ka ga har yanzu ko unguwarku ban sani ba, kullum sai dai haɗuwar joint, sai alƙawari kake mun za ka kai ni, za ka kai ni. Amma shiru.
Haba, kar ka damu, James. Kai na ce maka zan maka magana. Ni ɗin ne sai a hankali, abubuwa ne duk gaba ɗaya sun kusa. Amma insha Allah zan kai ka wurin Hajiya in dai ke dai na yawo. Ai zabo na yawo.
To shi kenan, Allah ya kai mu, za mu gani ai.
Wato wannan shine haɗuwar kere da zabo ɗin kenan. Ne zan koya gadin nan hankali. Wai kai daga ganin mata kurun gaba ɗaya sai ta bi ta ruɗa ka? Wai ɗan tsaya, ta yaya ma ka san ba ta da aure ne? Karfa garin neman gira fa a je a rasa ido fa. Ka ba a hankali fa. Akwai guy ɗina wallahi da ya je shi ya kurla matar wani kanal. Wallahi tallahi kar ka ga yadda aka sassaɓa mar kama. Ka fara dariya kafin in faɗa maka labarin.
To ai ga na ma yi dariya ne dariya.
Kana ji? Da aka same shi aka luguguyta mar fuska, ka gane? Da na tambaye shi wai kullum sai na ce mun sanyi ne, sanyi ne, sai daga can na zo nake jin labarin abin da yake faruwa. Ina gaya ma wallahi, be careful. Allah.
Kar ka gwabza mini mana abokina. Ka san ni fa, na san soyayya. Ko baka san cewa ina karatun littattafan Hausa ba? Irin na su Malam Hashim Abdallah nan.
In fa.
Ai baka sani ba ma. Iya sakin fuskarta da irin kulawar da ta bani shine ya bayyana min cewa ba matar aure ba ce ba. In ka ga irin extraordinary caring da aka bani.
Bari kawai. Kuma baka sani a haɗuwar mu ta biyu irin wasu kalamai na balaga da ta rinƙa yi min. Ka gane ai na soyayya. Nan ma ya ƙara bayyana min cewa ba matar aure ba ce.
Ka ce wa zuciyarka ta yafe min. Ni ina neman ta min wannan alfarmar.
Ni ba sace maka gwiwa nake yi ba, amma dai go ahead. Allah ya ba da sa'a don san annabi.
Amin ya Allah, Allah ya sa ka faɗa da bakin mala'iku mutumina.
Dole na yi shiri, tabbas dole na yi shiri don hana wannan mafarki afkuwa. Ba zan taɓa lamunta ba. Dole ta wurin Hajiya zan fara ƙoƙarin warware wannan damuwa. Ta ita ne zan yi ƙoƙarin tarwatsa labarin guy ɗin nan. I hate you, James. I hate you, James.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya. Na yi laifi.
Ni da nake sa ran na gaba ma har jirgin sama za ka saya mini.
Amma jirgin sama ko me zai gagara, komai ma ai za a yi miki, ke uwa ce ai. Duk abin da ya kama za a yi shi. Don kawo mamanka abu ai baka faɗi ba.
To, sai a dage ai a ci gaba da ƙoƙari, a rage bacci da shashanci.
A ci gaba da taya mu da addu'a mu insha Allah. Za mu yi abin da za a yi mamanki.
Ba komai. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Amin, amin, na gode. Dama ina son da mu yi magana kusan sun ko kuma ban san dai ta ya zan fara ba.
Account ya yi low kenan.
A'a.
Ko sarkin kashe kuɗi. Dai na san magana kenan dai.
Ba haka ba ne. Kawai dai dama mun haka na ce me zai hana ki samu ko da wani ki aure.
To, Dan Hajiya yau wace rana ka zo da wata magana ta daban. To, girma ya zo kenan. A ka san kai tunanin abin da ya kamata?
Abin da ya dace ne, kin san mutane ko da ba a samun ka ana ma magana, dole za a ke cece kuce ana gutsiri tsoma a layi. Maman ku ga ta da sauransu da waye.
Ai ko ban shirya aure ba zan yi dan kai ɗan Hajiya.
Ga mu duk mun girma.
Amma ka kwantar da hankalinka insha Allahu komai ya zo ƙarshe.
To shi kenan.
Na samu wani ma, amma ina so mu ɗan ƙara fahimtar juna da shi sannan.
Ok, kin samu wanda Thank God, alhamdulillah.
Insha Allahu ka kusan yin baba.
Dama ina son in tambaye ki kuma.
Ina jin ka.
Ranar na gan ku da wani yaro, ban san me tsakanin ku ba, ina son in tambaye ki.
To ubana, shikenan kuma dan ka gani da mutum sai ka tuhume ni? Ni baka sani 'yar kasuwa ba ce? Mutane nawa nake hulɗa da su?
Kuma daga tambaya kawai dai dama dai na gan ki dai.
Mutuniyar banza ka ɗauke ni kenan, ubana.
A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Kai fa ba abun arziki da kai dama, ni dama na san sai an rina. To ubana, tunda ka gama tsitsiye ni, sai ka tashi in aike ka.
Kawai tambaya ce.
Na ga kamar baka da abin yi ko? Za ka fara zuba. Ka jira ni.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani
Ina hajiya an wuni lafiya a gida?
Lafiya ƙalau Jamilu, ya maman namu.
Alhamdulillah wallahi.
Sannu Jamilu.
Ai wato Hajjaji ji na yi kwana biyu ina ɗan missing ɗinki shine na ce dai bari na zo na gaida ke.
Allah sarki Jamilu, ka kyauta wallahi. Ni ma ina nan ina ta tunani nace Jamilu kwana biyu shiru ko waya.
Allah sarki wallahi ba haka ba ne ba. Shi ya sa ma na zo yanzu na gaida ke.
Allah sarki Jamilu, na gode sosai wallahi. To, umman tamu lafiya dai ƙalau ko?
A lafiya alhamdulillah wallahi suna nan.
Kuma ka musu maganar auren namu ko kuma ba kai ba?
Na musu maganar amma
Shi ne baka gaya min ba, ko?
mantawa na yi.
Da ban tambaye ka ma ba za ka gaya min ba.
Ba haka ba ne, manta na yi kuma da zance zance yanzu ai gashi na faɗa miki.
Haka ne.
To ai shi ne. Ah,
Ai,
Hajjaju, wannan wayar waye haka?
Wayar ɗan wurina ne wallahi. Wayar ɗana ne na aike shi yanzu ina ga mantawa yayi. Ba ku taɓa haɗuwa ba ma ai.
Mm. Okay.
Ya dai?
A ba komai.
A'a, Jamilu. Kebi. Menene ɗaja?
Wannan ɗin waye yanzu?
A'a. Ya dai? Ka san shi ne? Kun san juna ne? Ya naka haka kuna ta ƴar kallon kallo?
Abokina ne ba, na san shi mana.
A'a. To ai shi ne wanda zan aura ai.
Wannan ɗin?
Eh. Shi ne wanda nake gaya maka.
Wannan mutumin banza ne fa. Tun mazan garin nan ki rasa wanda zaki aura sai wannan sakaran talakan.
Oh! Dan ubanka ashe baka da hankali? Ka gaya min bambancin talaka da mai kuɗi a wurin Allah, sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Kai tsoron Allah ne da kai ko kuma tarbiyyar ce da kai ko kuma jin magana kake?
Kash, Hajiya, dama baki mare shi ba. Saboda ƙuruciya ce take damunsa.
Kai ne dai kuruciya take damun ka, kuma wallahi da ni kake zancen, sai na koya maka hankali.
A gabana? Dan Hajiya a gabana? Zo nan! Ba magana nake maka ba. Za ka sani ne. Yi haƙuri don Allah Jamilu, kai haƙuri.
Wai ni Hajiya za ta sa hannu tamare ni akan wani.
Wallahi in baka tashi tsaye ba, wallahi sai ya raba ka da Hajiya. Saboda a yanzu haka nake gaya maka, Hajiya ba ta jin maganar kowane mahaluki hetasa.
Wallahi ba a haifi ɗan da zai raba ni da mahaifiyata ba. Babu shi.
Ai na daɗe da gaya maka. Tun da wuri nake ce ma, ka yi ƙoƙari ka yi wa tufkar hanci. Tun kafin lokaci ya ƙure maka.
Wallahi bai isa ba. Babu shi wallahi.
Yawwa, Allah ya sa wannan rikici tsakanin ɗan Hajiya da Jamilu ya yi ta faruwa.
Gaskiya ne. Dama haka ake son namiji. Yin haka shine mafi a'ala a wurinka.
Ka je kawai Musa. Ka je, ka je, ka je.
Ba komai.
Na nan. Har ya fito ya sama. Na nan.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin.
Kai Kabiru, dakata ka ji, ni ba abokin yin ka ba ne. In abokin faɗa kake nema, ka je can wani guri ka nema, amma ni ba abokin yin faɗan ka ba ne.
To da kai zan yi. Banza matsiyaci. Dama uwar tawa kake wa kallon tsohuwar banza har kake faɗa min wai za wata za ta yi wub da kai, wato uwata ce za ta yi wub da kai. To baka isa ba. Ƙarya kake, kai ƙaramin ɗan kwikwiyo ne.
Bari ka ji, ni mamanka ba ni na ganta nace ina son ta ba, ita ta ganni ta nuna tana sona, ni kuma na karɓi soyayyarta. Don haka duk abin da za ka yi ka yi. Sannan kuma maganar tsiya da kake ko talauci, Allah subhanahu wata'ala baya duba zuwa dukiyoyinku ko kuma surorinku, yana duba ne zuwa zuciyoyinku da ayyukanku. Wanda kuma alhamdulillah a yanzu na san na canja. Allah ma ya san na canja, na matsayi na canja a gurin Ubangiji, insha Allah.
Ƙarya kake yi ƙaramin matsiyaci. Dama duk ana faɗa min irin abubuwan da kake ƙuƙƙullawa, sai yau dubunka ta cika na gani da idona. To zan koya maka hankali.
Kaga Kabiru, idan har ka haifu, ka je ka samu mahaifiyar ka ce ta daina sona, ni kuma in dai har kai nasarar ka cire mata sona a ranta, fine. Daga nan sai in daina son ta nima, sai me?
Ok, ok, to kai da ɗan halak. Kai da ɗan halak. Sai na nuna maka na haifu a cikin uwata da ubana.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin sani. Na san ana barin wani halaka don kunya.
Kai Kabiru, dakata ka ji, ni ba abokin yin ka ba ne.
Na yi laifi abokina ka yafe
In abokin faɗa kake nema, ka je can wani guri ka nema, amma ni ba abokin yin faɗan ka ba ne.
To da kai zan yi.
mani.
Banza matsiyaci.
Na rasa ta yaya zana kalle ka da idani.
Dama uwar tawa kake wa kallon tsohuwar banza har kake faɗa min wai za wata za ta yi wub da kai, wato uwata ce za ta yi wub da kai. To baka isa ba.
Ha, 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 ha.
A gurin Ubangiji, insha Allah.
Ƙarya kake yi ƙaramin matsiyaci. Dama duk ana faɗa min irin abubuwan da kake ƙuƙƙullawa, sai yau dubunka ta cika na gani da idona.
Kamun uzuri na yi laifi a rashin
To zan koya maka hankali.
Kaga Kabiru, idan har ka haifu, ka je ka samu mahaifiyar ka ce ta daina sona, ni kuma in dai har kai nasarar ka cire mata sona a ranta, fine.
sani. Na san ana barin wani halaka don kunya.
Daga nan sai in daina son ta nima, sai me?
Na yi laifi abokina ka yafe mani.
Na rasa ta yaya za na kalle ka da idaniya.
Daja.
Ya kake cikin Musa?
Ina jin ka, Daja.
Abin da ya sa na zo nan, ka gane, akwai maganan da nake so za mu yi da kai, important issue, ka gane?
Okay.
Ka yaron nan nake so mu wargaza bazar ɗin shi, Jamilu.
Okay.
Ka gane?
Ba damuwa.
To akwai bidiyon da zan tura maka da pics.
Okay.
Kai shiru da bakinka.
A ba damuwa in Allah yadda.
Ka san Hajiya ba ta son bin ba ta son harka da irin wayannan yaran.
A'a, ba ta so, ba ta so.
To ka gane, abin da nake so yanzu shine ka buɗe wayanka kawai, zan tura maka bidiyon, ka gane? Hoto sai mu yi magana daga baya.
Ba damuwa. Insha Allah da Hajiya zan yi ƙoƙari.
Ƙaddara ta riga fata, ana barin wani halaka don kunya. Rashin sani ya sanya da na sani. Abokina ya yi da mahaifiyata.